Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV. Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
To ka gyara zama gwamnan Kabawa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Mai halin jin kan talakawa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga Jirgi na fito zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Daga Ƙaura mai tari na baiwa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Sabon Kabir Sani Jayin na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Yes, ɗan gwamna ta ne na goyo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Shi ya ɗau nauyin waƙar na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ƙaura irin ka ƙasa ta ban gani ba.
Wa ta'ala da ya ba mu shugabanni jajirtattu waɗanda ainihin 'yan kishin wannan ƙasa tamu ta Kabin Argungu, bisa ga ainihin wannan ƙoƙari da suka yi ga 'yan uwanmu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabta da samun ibtila'i na gobara a kasuwa. Muna godiya ƙwarai a mataimakin gwamna da ainihin babban amininka, ainihin chief of staff, shugaban ainihin tsare-tsare na jam'iyyar APC, bisa ga ainihin shawarar da kuka basuwa, kuka ba mai girma gwamna, wanda yake wannan gwamnatin gwamnati ce ta taimakon talakawa, bisa ga wannan ainihin nasarar da aka samu ta wannan ainihin tallafi da za a bayar. A madadin dukkanin al'umma Argungu muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Baya ga wannan kuma, waɗanda ainihin za su samu wannan ainihin tallafin, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa abin nan ya zama sanadiyar tashin rashin da kuka yi, kuma ya nunka bisa ga abin da kuka yi hasara a kai. Da fatar Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a yi lafiya a kuma ƙare lafiya. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Tsari da aka shirya na gabatar da manyan mutane da ke nan. A madadin mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, wanda yake baya nan ya yi tafiya zuwa wajen wasu ayyuka na ƙasa, ya umarce da in miƙa godiyar shi ga gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu bisa ga irin ayyuka na alheri da take gudanarwa ga jama'a, musamman a wannan masarauta tamu. An yi abubuwa na ci gaban al'umma da yawa. Kuma a ƙara gode ma mataimakin gwamna bisa ga irin ɗawainiyar da yake yi da ganin abubuwa sun ci gaba a wannan masarauta tamu kuma wannan jiha gaba ɗaya. Da aka samu wannan gobara ɗin, tun da jin wannan labarin, mai girma mataimakin gwamna ya isa wurin, ya ga irin hasarar da 'yan kasuwa suka yi, kuma ya jajanta musu. Haka kuma mai martaba ya je wurin, shi ma ya ga irin abun da aka yi, kuma ya samu labarin cewa yanzu yanzun nan mataimakin gwamna ya ɗaga da wurin. Kuma ga shi zuwan shi ya yi amfani, ya ga abun da aka yi, kuma ga tallafi an kawo ma 'yan kasuwa saboda a rage musu raɗaɗin wannan rashi da suka yi. Muna fatan wannan abun zai taimaka musu wajen mai da abun da suka yi hasara. Kuma muna roƙon Allah shi kare wayannan irin bala'o'i a cikin ƙasarmu baki ɗaya.
Amin, wakilin
Allah ya sa dukkan wanda abu da aka tallafa musu ya amfane su, ya amfani da al'umma.
Amin.
Allah ya sa ku yi lahiya, ku ƙare lahiya, kuma Allah sa wannan shugabanci naku a ci gaba da aka yi lokacin ku.
Amin.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Sannan godiya da yabo su tabbata ga Maɗaukakin Sarki da kun da kuwa wanda ke ikon sai da dasa da ba mu ikon yin taro a wannan lokaci. Kwanan baya an samu matsalar wuta a kasuwa ta jami'ar Argungu. A cikin ikon Allah, mai girma gwamna Nasir Kauran Gwandu ya umarce mu da mu je tare da su jami'an gwamnati duba mu ga abin da ya faru, kuma jajanta ma bayan Allah da wannan ya samu. Bayan mun yi haka kuma muka masa alƙawari ya ce insha Allah za a aiko da Wannan abubuwan da a gani cewa a ba su a rage musu asarar da aka samu kan wannan wutar. To, jiya da ƙudurin zuwa Allah bai yi ba saboda wasu dalilai. Amma yau ɗin nan mun san Allah ba da muka zo a gurguje mu samu abin da ya kamata mu wuce, saboda akwai wani taro da zan je a Birnin Kebbi a halin da ake ciki yanzu. Mai girma gwamna ya ba da saƙo na naira miliyan 20 saboda a zo a raba ma wannan bayan Allah. Da farko an yi maganar mutum manyan shaguna guda 18 da kuma su ƙananan tebura da ke gabanin su kusan 10 wani abu. To, dukansu dai a kan jagorancin kwamitin da Chief of Staff ya jagoranta tare da shi kantoma na ƙaramin hukuma da wakilin SEMA da uwayen ƙasa guda biyu, Galadima da Ciroma, mai kasuwa da Galadiman Kudu, a zanna a raba wannan kuɗaɗen nan a fi sabilillahi ga wannan bayan Allah. Muna fatan muna roƙon Allah da abin da kowane zai samu, Allah ya sa mishi albarka. Da ƙaruwar arziki da kuma wuta cikin wannan da aka samu na asarar da aka samu a wannan sanadin wannan gobara. Muna roƙon Allah, Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin, amin.
Jagoran Allah ya saka alheri.
Amin.
Da kuma board baki ɗaya.
Amin.
Alhamdulillah. Kira ga 'yan kwamiti a zanna abin da kamata a yau. A gwiwa kuɗi an zo da su cash, ba a takarda ba. Ka kuɗi cash aka zo da gashi a zanna abin da ya dace yau a yi shi a ƙare kowa da Allah ya kaddara abin da Allah kowa samu ya samu a yau ɗin a bashi kowa ya saboda gyare-gyaren wannan kasuwanci saboda a samu cigaba da kasuwanci. Allah ya jagora da alheri.
Amin.
Mai girma gwamna da ya tuna da talakawan shi kuma ya tuna da su 'yan kasuwa bisa ga tsarin da ya yi na cewa yana tare da 'yan kasuwa ɗari bisa ɗari. To, alhamdulillahi, mun ga alamu kuma mun tabbatar. Saboda an daɗe ana yin waɗannan abubuwan, amma ba mu samu tallafi wanda ya kai kamar wannan ba. A ƙarshe, gaskiya jama'a, ina roƙon Allah ya taimake mu kuma ya taimaki baki ɗaya. Wannan gwamnati ta jihar Kebbi mu ta yi mata addu'a. Gwamnati ta mu ce. Saboda duk wanda ya ce yana son talaka, to alhaƙiƙanin gaskiya shi na an mutum shugaba na gari kuma wanda yake yana tare da mutane. Da haka ina roƙon talakawa kuma su mai da hankali ga wasu maganganu ko wasu soke-soke waɗanda ba su dace ba zuwa ga gwamnati. A wa gwamnati adalci kuma a yi ta roƙon Allah. Shugaba babu abin da yake in an ka baka shugabanci ya yi ma adalci, kai ko kai mai adalci, ka ci gaba da roƙon Allah. Roƙon Allah shi ne zai kare. Ko shugaba ana ganin zai kauce, in ana mai roƙon Allah zai dawo shi abin da ya kamata. To don Allah mutane mu mai da hankalinmu ga wannan. Sannan waɗanda za a ba wannan tallafin kuma Ubangiji Allah ya sanya masa albarka. Muna godiya, muna godiya ga mai martaba Sarkin Kebbi da shike shi ma tun wanda abin ya same mu bai ma tashi hita ba, amma sai da ya hita tun da sanyin safe ne ya isa wannan. To kaga duk shugabannai na waɗanda mun ka samu waɗanda ga kula da sauran uwayen ƙasa duka waɗansu sun zo a wurin da sauran 'yan kasuwa. Duk wanda ya ji abin nan ya zo wurin. Ina godiya gare su kuma ga ƙungiyar 'yan kasuwa gaba ɗaya muna godiya ga dukkan jama'a. Allah ya taimake su.
Chairman.
Duka da Allah.
Ɗan duka mai.
Ɗan Jiyona, wanda ya anshi kuɗi, Jiyona, ɗan Jiyona.
Shi ma an ba shi kuɗi naira 900,000.
Tijjani Baduku, kana cikin waɗanda Ƙone ko?
an kawo gobara. Insha Allah yana ciki.
Ta yanzu gashi ka samu tallafi daga gwamnatin
Daga gwamnatin jiha.
Na musu godiya ta ƙwarai ta musamman da samun wanga tallafi. Insha Allah, Allah ya tsare, Allah ya kare su. Muna godiya gare su da sarki da kwaɗai.
Shagon ka ne?
Kamar yadda kai tambaya kuma kaɗan ma ƙara da bayani. Alhakika shi mai girma gwamna da gwamnatinsa masu sanyayawa ne ga al'ummarsu. Duk inda ya ji wani ibtila'i na gobara ne, na ruwa ne, ko na menene, to in yana nan zai je da kansa, in bayan nan kuma yakan iza mu mu je domin a yi mutane jaje kuma a ya taimaka. To wannan ayyukan shine ya kawo mu a yau ga wani 'yan kasuwa da suka samu ibtila'i na gobara a kasuwar Argungu. Shine ya ba da zunzurutun kuɗi miliyan 20 tare da mai girma mataimakin gwamna muka zo nan fadar mai martaba Sarkin Kabi domin a ba wa'annan. Kamar yadda idanun ku so ganin muku, an dan fara da kamar mutum biyu, kuma yanzu za mu tsaya nan, za mu ci gaba. Wannan shi ne.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.